Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Profesa na ganin sa a ofis ɗinsa ya ɗaga mishi hannu da faɗin, "Fice min na daina ganin ka a gurin nan." Hannu ya ɗaga ya ce, "Daddy, ka tsaya ka sauraron." Miƙewa ya zafafe ya buga tebur ɗin gabansa ya ce, "Ka fita ko sai na ci ubanka." Da sauri ya buɗe ƙofar ya fita ya koma ofis ɗinsa. Zagaye ya shiga yi a ofis ɗin yana jin wani irin bushewar maƙogwaro. Shikenan ya san shi da kwanciyar hankali sai sanda Allah ya so. Daddy ya san Titi na da ciki, ina ga kuma ya samu labarin abin da ya aikata da matar abokinsa, wanda ita ma ke ɗauke da ciki wanda ake zargin nasa ne. Wannan tashin hankalin ba komai ba ne kan wanda zai fuskanta nan gaba. Yini guda abin da yake yi kenan a ofis ɗin, zirga-zirga gami da zancen zuci da kuma tunanin neman mafita. Titi za ta haifa mishi ɗan shege, Safina ma za ta haifa masa ɗan shege. Babu shakka bai taɓa nadamar abin da ya aikata ba sai yanzu. Ko da lokacin tashi ya kasa tafiya gida ya saboda gudun abin da zai je ya dawo. Sai da ya bari dare ya tsala tukunna yana tunanin kowa ya yi bacci. Sannan ya shiga gidan cikin muguwar gajiya da yunwa gami da nadamar rayuwa. Dan gaba ɗaya daga safe har dare bai kai komai cikinsa ba. Haka yayi ne yana galanto, yunwa ma baya ji ballantana yayi tunanin neman abin da zai ci. Da Momi ya arba zaune a kan kujera tana kallon bakin ƙofar shigowa. Sai ya kamar ya koma da baya, amma ina, ta riga ta gan shi. Jiki a mace ya ƙaraso cikin falon. Lokacin da ya kalli fuskarta sai da ya kusa faɗuwa. Ya saurin dafe kujerar, idanuwanta sun yi jajir da alama ta ci kuka ta ƙoshi. Duk wannan tausayi gami da jin ƙan da yake gani a fuskarta babu shi. Murya na rawa ya ce, "Momi, baki kwanta ba?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Da za ka kwana a waje baka shigo ba saboda abin kunya, da ni kuma ba zan gaji da zaman jiran shigowarka ba." Ƙasa yayi da kansa yana haɗa zufa. Ta ce, "Hafiz, wannan abun kunyar ka ja mana ko? Ashe zina kake yi a ofis, kana so ka tozarta kanka, ka tozarta mu ko? Ka san masifar da ke tattare da abin da ka aikata kuwa?" Zubewa ya ƙasan kafet, wani hawaye mai zafin gaske ya zubo mishi a kumatu. Cije bakinsa ya rarrafa ya riƙe ƙafafuwanta, murya na rawa. Ya ce, "Momi, ke yanzu dan Allah laifin wa kika gani dangane da faruwar wannan al'amarin?" "Daddy ne ya ja min wannan masifar. Momi, da ya min aure tun lokacin da na buƙata, da dai haka bata faru ba. Momi, wallahi Daddy ne ya ja min, ba halina ba ne hakan. Daddy ne sila, sannan kuma ku ajiye matsayin ƙaddara, ku gafarta min a matsayinku na iyayena. Ku taya ni addu'a gurin Ubangiji ya yafe min abin da na aikata na saɓonsa." Momi zuciyarta ta karye, hawaye sake zubo mata. Ta ce, "Hafiz, idan da akwai ƙaddara to akwai son zuciya. Shin me yasa ka kasa fin ƙarfin zuciyarka har ka aikata wannan abu?" "Tsautsayi da ƙaddara ne Momi, ba ni ne kaina ba, Allah ne ya yi ni. Momi, ni kaina na san ina cikin jerin mazaje masu tsananin buƙata. Shi yasa tun ban kai shekarun haka ba na nemi da a yi min aure. Aka ƙi yi min. To tun da na samu Titi tana biya min buƙata ta, shikenan na ji auren ya fice min daga rai. Ke da kanki za ki shaida ta da gaskiyar magana ta." Momi shiru ta yi, duk ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Profesa ya shigo ya kare mata cin mutunci, daɗinta ma a ɗaki ya mata. Ita da shi babu wanda ya ji. Ya tabbatar mata da cewar ta kwana da shirin riƙe ɗan shege. Hausawa na cewa ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Kallonsa ta ya yi firgi-firgi, ya yi wani iri lokaci guda ya yi rama saboda tsananin fargaba da tashin hankali. Ta ce, "My son, ni ce zan riƙe ɗan shege a hannuna kuma na goya shi. Ban taɓa tunanin wannan rayuwar ba." Ta ƙare magana cikin rawar murya da sarewa da lamarin. Ya ɗago kansa yana kallon ta ido jawur ya ce, "Momi, cikin nan fa ba za a haife shi ba." Kafin ya ƙarasa suka ji muryar Profesa da ke saman baranda yana faɗin, "Da izinin Ubangiji sai an haife shi." Dukkaninsu suka bi shi da kallo yayin da yake ƙoƙarin saukowa zuwa ƙasan falon.
Zuba masa ido suka yi har ya ƙaraso inda suke. Ya kalli Hafiz wanda kansa ke sunkuye saboda kunyar abin da ya aikata. Ya ce wannan cikin da izinin Allah sai an haife shi, ya taka doron duniya. Ni da kaina zan faɗa masa ta yadda aka yi aka same shi. Saboda haka ka kiyaye aikata wannan mummunan abu kan yarinyar nan. Kada ka sake ka ɗauke ta a ɓoye ka je ka kai ta asibiti domin cire cikin nan. Wallahi matuƙar ka sake ka salwantar da cikin nan, to sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Sai na nuna wa duniya waye kai, sai na wulaƙanta ka na kuma tozarta ka a idon duniya. Ya ƙare maganarsa cike da son ya tabbatar masa da abin da ya faɗa zai aikata shi. Cikin ƙoƙarin haɗiye yawun bakinsa wanda ya tsaya masa a maƙogwaro ya ce, Daddy, kana wata irin magana kamar ta jahilai. Shin wani na ɗora kai na wannan ƙaddara? Kana ta faɗin za ka tozarta ni, za ka wulaƙanta ni. Kada ka manta kai ne ummul aba'isin faruwar dukkanin wannan matsalar. Me yasa lokacin da na nemi ka yi min aure ba ka yi min ba? Tun ina yaro na fahimci ni mutum ne mai buƙatar mace. Na kai matakin shekaru 27 a duniya. Ka kira ni yaro, ka kira ni mara nutsuwa. Tunaninka ya faɗa maka ban iya komai ba. Ciki kuwa har da mu'amalata. Ciki kuwa har da mu'amalata ta aure. Saboda me Daddy? Daddy, waye ya faɗa maka hakan? Ka bi son ranka ka kuma tauye min haƙƙi kawai don kana gadarar kai ne ka haife ni. Sai ka jefa ni a matsala. Kuma yanzu abu ya ɓaci ka dinga faɗin munanan lafuza a kaina. Idan ka tozarta ni ka wulaƙanta ni a duniya, kanka ka wulaƙanta, kuma ba zan gaji da faɗa maka ba. Kai ne ummul aba'isin faɗawa ta wannan masifa. Kafin ya ƙarasa Profesa ɗin ya yi wani tsalle ya gaura mishi mari. Kafin ya dawo daidai ya sake kifa masa wani a ɗaya gefen. Ni kake kira jahili saboda baka da mutunci? Cikin hargagi yake maganar. Momi ganin lamarin na neman kwaɓe mata, sai ta miƙe tana riƙe Profesa ɗin da ke ƙoƙarin kaiwa Hafiz ɗin duka, yana zagin sa. Ya ce zan ci ubanka, zan kuma ɗauki mataki mai tsauri a kanka. Za ka san waye ni. Har ni za ka tsaya gabana kana kira na da jahili, kana ƙarƙashina, kana ci a cikin dukiyata, kana rayuwa da alfarmata. Ina matsayin uban da ya haife ka ka yi min irin wannan maganar? Ni za ka ɗora a laifi saboda baka da mutunci? Ta ina na tauye maka haƙƙi da har za ka ce ni ne na saka ka a cikin masifa? Son zuciyarka ne ya jawo maka. Saboda haka ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Wallahi matuƙar cikin jikin yarinyar na ya salwanta sai na baka mamaki. Ka san halina, ka san kuma idan na yi magana babu mai sauya min ra'ayi. Momi hawaye take tana riƙe shi haɗe da bashi haƙuri. Da ƙyar dai ta samu ya hau sama yana masifa da zagin Hafiz ɗin haɗe da jifansa da mugayen kalamai. Profesa idan ran shi ya ɓaci manta yake da komai. Babu shakka bakin iyaye shi yake bin Hafiz ta inda har Safina ta yi galaba a kansa. Profesa na yawan aibata Hafiz haɗe da yi masa mummunar kalma. Saɓanin Momi da kullum addu'a ce a tsakaninsu. Ko da ya yi mata laifi sai dai ta ce Allah ya shirya shi. Shi ko Profesa duk iliminsa da hankalinsa ya mance da abin da Allah ya faɗa kan cewar iyaye su guji zagi da muguwar kalma kan 'ya'yansu. Dole ne Hafiz ya gagara ya kuma daina shakkarsa da faɗa masa dukkanin maganar da ta zo bakinsa. Saboda shi ya riga ya ɗora shi akan wannan hanyar. Asiya da Farhana ne tsaye saman baranda, duk abin da ke faruwa a kunnuwansu. Kowace kuka take tana mamakin wannan al'amari. Cikin shege a cikin zuri'arsu, babu shakka wannan lamari ya yi masifar tayarwa da Asiya hankali. Masoyinta ne ya yi wa wata arniya ciki, gashi Daddy yana rantsuwar sai an haife shi. Inna lillahi. Gaba ɗaya ji ta yi ta tsani duniya da abin da ke cikinta. Wani irin mugun haushin Hafiz da tsanarsa take ji a zuciyarta. Anya kuwa za ta iya zaman aure da fasiki? Salau-salau ta koma ɗaki, nan ta tarar da Farhana sai gunsheƙan kuka take. Tana ganta ta ce, Asiya, cikin shege a cikin gidan nan? Hakika ban taɓa jin tsanar ya Hafiz ba irin yau. Ya cutar da mu, ya tozarta mu, ya kuma ɓata mana zuri'ar mu. Asiya kasa cewa komai ta nufi toilet ta ɗoro alwala ta fito ta sa hijab. Dadduma ta shimfiɗa ta tayar da sallar nafila. Jikinsa babu kuzari ya nufi benensa, da ƙyar ya samu ya buɗe ɗakin ya shiga. Zama ya kan sofa ya kwance agogon hannunsa, kana ya kwance takalman ƙafafuwansa. Hannunsa ya sa ya rufe fuskarsa yana wani irin nishi. Bakinsa ya yi nauyi sosai ta inda da ƙyar yake iya janyo kalmomi yana faɗa a fili da zuciya.
Istighfari yake yi, ya jima yana nanata kafin Allah ya bashi damar miƙewa ya nufi banɗaki. Ba tare da ya cire kayan jikinsa ba, wanka ya fito ɗaure da alwala, duk da cewar ya yi sallar isha'i tun kafin ya shigo gidan. Amma yana so ya kaɗaice da Ubangijinsa domin ya nemi gafara da sassauci a dangane da wannan ibtila'i da ya saukar masa. Ya jima hannunsa a sama yana addu'a haɗe da zubar da hawaye kafin ya rufe da karanta Fatiha. Ya zame ya kwanta kan darduma da carbi a hannunsa, lumshe idonsa yana roƙon Allah ya ɗauki rayuwarsa ya huta da wannan baƙin ciki. Sosai yake mamakin mahaifin nasa dangane da cin zarafin da yake masa. Yana yawan yi mashi gori a kan dukiyarsa, amma babu komai, yayi na farko yayi na ƙarshe. Insha Allah duk sanda ya sake mashi gori kan dukiya, to shi kuma zai bashi mamaki. Zai nuna masa cewar babu ƙasashe sai rago. Zai ajiye masa komai nasa ya fita ya nema da guminsa, Allah ke azurtawa ba wani mutum ba. Hafiz yanda ya ga rana haka ya ga dare, idonsa ƙema da gas yana tunanin al'amuran da ke faruwa ga rayuwarsa. Asuba ya sauko ya nufi masallaci. Tangaɗi yake kamar wani ɗan ƙwaya tsabar yunwa da rashin kwanciyar hankali. Yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon Profesa ya sauko shi ma da niyyar zuwa masallaci. Ganin Hafiz ɗin sai ya ɗauke kansa fuskar na a murtuke. Shi ma Hafiz ɗin babu walwala ya ce barka da asuba. Ko kallonsa bai yi ba ya wuce ta gefensa. Girgiza kansa ya yabi bayansa. To ko da suka fito daga masallacin yana kallo suna gaisa da abokan, sai shi ma ya matsa domin su gaisa. Barin gurin yayi, Hafiz bai nuna komai ba, ya dinga miƙa abokan mahaifin nasa hannu. Suna gaisawa. Da yawa daga cikin sai tsokanar suke da ango. Murmushi kawai yake musu. Kai tsaye can boys quarters ya nufa domin gaisawa da Inna Wuro da mutanenta. Ya tarar da su sun girka manya-manyan tukwane suna ta girki. Ga katon kasko nan kan murhu suna ta suyar naman. Tuwon shinkafa suke yi da wainar shinkafa da miyar taushe, wai abincin 'yan ɗaurin aure. Inna Wuro ta sa aka yanka mata manya-manyan raguna uku da kaji guda 10, sai hidima suke abinsu. Ko da ya shiga gurin sai suka soma jansa da wasa kamar yadda suka saba duk lokacin da ya shiga gaishe su. Murmushi kawai ya yi musu, a sanye ya ce ina Inna Wuro take? Munari ta ce yanzu ta fito daga wanka tana ɗaki. Kai tsaye ɗakin ya nufa ya tarar da Inna Wuro ta cakare cikin atamfa damar ta sha jan lalle hannuwa da ƙafafuwanta ta yi wani kyau. Abunka da farar bafulatana. Ya zauna gefenta da ɗan murmushi a tare da shi ya ce Inna Wuro, irin wannan gayu haka, anya ko ba zan ce na fasa da su ba ɗaura da ke. Tana dariya ta ce ai dama ni tuntuna an ɗaura da ni, ce uwar gidansu. Murmushi ya yi kishin gida kan katifa yana kallon ta. Ta ce a'a, ya za ka zo kuma ka kwanta? Ka tashi ka je ka shirya, yau dai dole ka sa manyan kaya. Ranar ɗaurin aurenka ne, ba za ka sa wannan shegun ƙananan kayan da ka nacewa ba. Ta ce Inna Wuro ba da lafiya, zuciyata dab take da tarwatsewa. Inna Wuro gabanta ne ya fara ta sha kunu ta ce au, ka shigo ka faɗar min da gaba a ranar da nake cikin farin ciki ko? Ya girgiza kansa yana ɗan lumshe idonsa ya ce Inna Wuro, da gaske nake ba da lafiya. Gaba ɗaya ina ji da ma kawai na mutu na huta. Abubuwa suna damuna, ga daɗi ya saka ni a gaba, ya ƙi ɗaukar ƙaddara. Inna Wuro ta zauna tana kallon sa a tsanake ta ce ka ga Hafizu, ni ban san wani serious ba, kawai ka yi min abin da ka faɗa min abin da ke faruwa. Dama tun a kwanaki 2 da suka wuce na fahimci akwai rashin jituwa tsakaninka da mahaifinka. Zamansa ya gyara ya riƙe hannayenta tare da zuba mata idonsa. Cewa ya ce Inna Wuro, ki fahimci wani abu da kyau. Na san ke ba yarinya ba ce kuma kin san rayuwa daidai gwargwado. Na san kuma kin san mutum baya tsara kansa rayuwa sai irin wacce Allah ya tsara masa. Ni ko ke dukkaninmu akwai irin ƙaddarorin da Allah Ubangiji ya ɗora mana. Inna Wuro ta ƙaddarar mai muni ce. Allah ya jarabce ni da ita. Ina kuma roƙonsa da ya yafe min kuskure na. Ba na son ki ji komai daga bakina, amma ina so bayan kammaluwar ɗaurin aure mutane sun tafi, ki zauna da daɗi ki tambaye shi abin da ke faruwa. Abin da duk ya faɗa miki ki same ni ki faɗa min, zan yi miki bayanin yadda duk abin ya faru. Inna Wuro jikinta ya yi sanyi sosai. Ta ce Hafizu, wannan wace irin ƙaddara ce kake magana a kanta? Ni wallahi ka sa jikina ya yi sanyi, duk kuzarina ya ragu.
Don Allah ka faɗa min abin da ke faruwa. Lumshe idonsa yana girgiza kansa ya ce, "No, ba za ki ji komai a bakina ba. Na dai ce ki tambayi Daddy, zai miki bayanin abin da duk ya faɗa miki. Ki same ni ki faɗa min. Zan miki bayani dalla-dalla." Shiru tai tana kallon sa, duk jikinta ya yi sanyi. Ya miƙe yana ƙoƙarin fita, Asiya da Farhana suka shigo ɗakin. Wani irin kallo ya shiga binta da shi tun daga samanta har ƙasa. Sun yi kwalliya cikin super holland mai kalar sky blue da fari da zanen ganye. Ɗinkin doguwar riga ne mai tattara daga wuya da dogon hannu, sai stone da aka manna jikin atamfar. Hannayenta da ƙafafuwanta jan lalle ne wanda ya jazir da shi, don har ya soma duhu saboda ja, yayin da kitson da aka yi mata ya sauka kan kafaɗarta. Ba ta yi kwalliya a fuskarta ba saboda rashin nutsuwa da kwanciyar hankali. Mai kawai ta shafa sai turare. Tana kallon Farhana na make-up, sam ba ta yi tunanin yi ba. Ɗauke kanta ta yi, fuskarta a haɗe, shi ma sai ya kama kansa. Ya kalli Farhana da ke gaishe shi, ita ma dai fuskarta babu wata cikakkiyar walwala. Wannan ya tabbatar masa da cewar sun samu labarin abin da ke faruwa. Da sauri ya ce, "Inna Wuro, bari na je na shirya na zo mu yi hoton tarihi." Kai kawai ta ɗaga masa, duk jikinta ya riga ya mutu da zancen da ya kawo mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.